Su ne daban a cikinsu, ba 'yan adam irinsu.
Kuma
Eh, Allah alaji.
To.
Dan maza yana ɗaukar mota.
A kowa sai a shiga mota mu ga yadda motar take mana. Eh mana. To, masu kallon wannan faifai, wannan ita ce mota ta ƙungiyar makafi ta arewacin Najeriya yadda kuke gani, kuma gwamnatin jihar Kano ne ta ba da wannan tallafi na wannan motar, inda su waɗannan makafi yanzu in sun tashi harkokinsu za ka ga sun kama hanya suna tafiyarsu ba tare da wata tsangwama ba. Kuma yanzu ga ma shi wannan bawan Allah da kuke gani wanda yake shiga motar shine Muktari Sale, wanda shine sakataren yaɗa labaru na ita wannan ƙungiyar. To, masu kallo, kun ga dai wannan motar akalla dai ai ana cin gajiya, ai mota ce mai kyau, kuma wayannan bayin Allah suna harkokinsu yadda ya dace. Kuma abin da za a iya cewa, idan da duk gwamnonin jihohi za su dage su yi koyi da irin jihar Kano, a ce za a samu irin wannan motar a kowace jiha, ai ka ga makafin duk inda za su je wani taro ko masallacin Juma'a ne ko ma ina ne ma za su je, za su iya tafiyar su ba tare da samun tsangwama ba. Ga shi direban mota, amma dama an ce dama shi makaho baya iya tuka mota, to shi direban gashi nan dai mai gani ne kamar yadda ko dai kana ba su ɗani ne wani lokaci.
Akwai mai gida nan na dan baki ya
A to ai ba a wai wata waƙa da na ji, mota direban makaho, karan mota makaho, amma wannan ai tatsuniya ce.
Eh, Allah ne mai kiyayewa Allah.
Kuma wannan malami Alhaji Ali Gwarzo shine shugaban a wannan ƙungiyar kuma mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan harkokin makafi. Ali Gwarzo, faɗa mana ya kake ji a ranka da wannan nasara da kuka samu ne?
To, alhamdulillah rabbil alamin, ni ina matuƙar jin daɗi da wannan nasara, kuma ina alfahari kamar yadda duk wanda ya gani shi ma zai yi alfahari, domin alhamdulillah rahamar da Allah ya sa a cikin al'amarin ya sa kowa in ya ji yana jin kamar shi aka yi wa. Wannan shine daɗin da muke ji, alhamdulillah. Allah kuma ya ci gaba da taimakon mai girma gwamnan jihar Kano. Allah ya sa sauran gwamnoni su yi koyi da irin abin da yake yi a nasu jihohin don samun biyan buƙatarsu ta gaba a rayuwa.
In an duba, Ali Gwarzo, irin wannan motar in an ga kuna shiga za a ɗauka kuma kun fara kuɗancewa ne, ido zai dawo kanku.
Na'am, mu haka muke so idan ya dawo kanmu ai. Domin mutanen da ba su yadda mu ma mutane ne ba, in suka ga irin hakan to za su yadda mu mutane ne ko dan dolansu. Mai girma gwamna ya nuna al'amari abin misali wanda dole ne ka yadda cewar kai ma mutum ne. Na faɗa a gaban mai girma gwamna, na ce abin da mai girma gwamnan Kano yake yi shine yadda zai taimaki kwamishina haka zai taimaki makaho, yadda zai taimaki SSA ko SA nasa na lafiyayyu haka zai wa gurgu. Haka al'amuran shugabanci yake. In kana haka sai ga ka zauna lafiya. Ga Kano nan tafi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya saboda kyawawan adalci da shugabanci na ƙwarai da muke da shi a ƙarƙashin gwamnan mu Khadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje.
Ali Gwarzo, idan wannan irin taimako ya ɗaure nan da 'yan shekaru, kama a ce shekara 10 nan gaba in Allah ya kai mu, ya makafin arewa za su zama?
Makafin arewa za su zama kamar makafi da na Los Angeles ko Amurka ko ƙasashen da suka ci gaba kamar su Saudiya, su China. Makafin Najeriya ko na arewa za su zama kamar haka. Middin kamar abin da gwamnan Kano yake yi, haka gwamnoni za su yi nan da shekara 10. Wallahi makafin Najeriya sai sun yi alfahari da kansu, kuma Najeriya ma sai ta yi alfahari da kanta wajen zaman lafiya, domin rashin adalci da rashin kyautatawa mutane masu buƙata irinmu shi yake kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Amma middin za ka kyautata, kai jagoranci na ƙwarai, ka yi adalci kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi, to wallahi Najeriya za ta zama duka kamar Kano wajen tsaro.
Na'am, to masha Allah. Direba, za ku iya kama hanya ku tafi, mun gode ƙwarai, Allah ya kiyaye hanya. Wannan motar gata nan dai kun ganta lafiyayya. To amma dai gashi ko lamba ma dai babu a motar. Wato lambar ta dai an gama ƙaho kawai da to za su kama hanya su tafi in Allah ya yarda. Suna jiran sauran 'yan wannan ƙungiyar. Ina ganin insha Allah za su kama hanya su tafi.
A samu a rufe ƙofar mota, a rufe ƙofar mota a kama hanya kamar yau. Wato sauran ma 'yan ƙungiyar su ma sun kammala wannan ziyarar, za su kama hanya su tafi daga nan Abuja, watakila ko za su kama hanya su nufi Kano ne, Allahu a'lamu. Amma dai wannan ƙungiyar lalle ta samu nasara da ta samu irin wannan ci gaba, ta samu wannan mota hamshakiya ƙwarai da gaske. To muna ban kwana da 'yan ƙungiyar makafi na arewacin Najeriya. Ga sunan kuna gani sun kama hanya sun fice a motarsu. A ce kowace jiha tana da irin wannan, to ba ƙaramin ci gaba za a samu a Najeriya ba gaskiya. Muna fata Allah ya ba da iko a yi wa duk waɗannan makafi irin wannan tallafi. Daga nan Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa mu zama lafiya.